A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyi sun karu akan abin da ya shafi ƙunar wuta. Ƙunar wuta, ƙuna da wuta aka ƙone ko kuma da ruwa, ruwan zafi ya ƙona mutum, duk ya shafi abin da ya shafi ƙuna. Wata ƙunar idan aka yi ba za ta tashi ba, sai dai ta yi ta ƙaiƙayi. Wata ƙunar kuma idan aka ƙone za ta tashi, gurin zai kwaye, zai fashe, zai ɗaye. To koma wanne ne a cikin biyu, ga wata fa'ida wadda za ku yi amfani da ita. Insha Allahu rabbi, in dai ƙuna ce ta wuta, za a samu sauƙinta kuma za a warke cikin yarda Allah. Abu ne mai sauƙi. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar maganin da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira cikin yarda Allah. Menene da za a haɗa a yi amfani da shi abin da ya shafi ƙuna ta wuta ko ta ruwa? Abin da za a samu shine ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro wanda ya fara fitowa, mai ɗan laushi-laushin nan, mai ɗan laushi-laushi, langaɓi-langaɓin, idan an same shi ya fi. In ba a same shi ba, kowanne ma ana iya ɗiba. Ɗanyen ake so ka ɗebo, sai ka yayyaga shi, ka shanya shi a inuwa, ba a rana ba, a inuwa sai ya bushe. In ya bushe sai a daka shi ya zama gari. Ga wanda ya ƙone, wadda ta caɓe tana ruwa ko wadda ta kwaye, sai a riƙa ɗiban garin ana barbaɗawa. Wanda kuma ya ƙone bata tashi ba ko kuma ta yi bororo tana ƙaiƙayi, a ɗibi wannan garin a samu mazubi kaɗan, sai a samu ruwan zamzam, sai a kwaɓa, sai a ebo, sai a shafa. In Allah ya yarda, in a lokacin ne, to shikenan ba za ta tashi ba, zai warke. Haka ita ma ta ƙunar, idan ba ta fashe ba a lokacin ya faru, aka ɗebi wani aka kwaɓa aka shafa, ba za ta tashi ba, za ta warke. Idan kuma ta tashi ta fashe, to garin za a barbaɗa. Insha Allah rabbi, cikin sati ɗaya in Allah ya yarda wannan ƙuna za ta warke. Ku gwada. In kun gwada kun ga yayi, ku sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani makon. Ma'assalam.